A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Ana yawan yin magana akan fassarar yin bayan gari a gaban mutane, yin kashi a gaban mutane. Da yawa mutane suna yawan tambaya menene abin da wannan fassara ta ƙunsa. Gaskiya in ka ganka kana mafarki a gaban mutane, kana yin bayan gari, bayan gida kenan a gaban mutane, gaskiya akwai al'amura wanda suke ake buƙata da ka tara hankali ka ji, kamar yadda yanzu zan faɗe su ga su. Ibn Sirina ya ce wanda ya mafarki yana yin bayan gari a gaban mutane, to wannan na iya nuna fushin Allah ne akan mai mafarkin. Allah ya kiyaye mu. Kamar yadda yakan iya nuna cewar wata kunyata ce babba ta tunkaro mutum, ko kuma wata asara babba. Saboda shi yin bayan gari gaban mutane wato bayyana abin da mutum yake ɓoyewa ne. Shi kuma mafarkin yin bayan gari a gaban mutane amma kuma gurin ya zama kasuwa ne, to shi kuma yana nuni a bisa wato kasuwanci wanda yake cike da shubuha, wato halaccinsa bai bayyana ba, ko kuma kasuwanci wanda yake cike da asara. Ta haka idan kaga zaku ƙulla business, ana shirin ƙulla wata hulɗa ta kuɗi da kai, sai kake yin mafarkin kana yin bayan gari gaban mutane, to ka kiyayi wannan harkar. Ɗayan biyu, imma dai ana gargaɗar ka cewa in kai akwai asara babba, wa imma kuma ana nuna maka cewar cinikin nan ba halal ba ne, harkokin akwai haramci a ciki. Wannan kenan. Imamun Nabulisi ya ce yin bayan gari a gaban mutane wato a bacci, to ko dai mutum yana faɗan zantuttuka ne wanda suke munana, alkalamul qabih, munanan zantuka, ko kuma ya zamo kunyata ne a gaban mutane. Yace kamar yadda ya iya yiwuwa mutum in yana yin wannan, to mutum ne mai yin alfahari da dukiya kuma ko girman kai haka. Kamar yadda wasu suka ce yin bayan gari a gaban mutane yakan ba da bayani kan cewa yayewar wata sutura ce ko kunyata, ma'ana wani abu da kake ɓoyewa, to wannan abun zai bayyana. Har ila yau wannan mafarki dai a gaban mutane yakan yi nuni a bisa zance abin ƙi, kamar yadda yake nuni a bisa shaidar zur, ƙage kenan. Kamar yadda idan kaga wasu suna yi, kai kuma kaga mutane ga su akan titi, akan hanyoyi ko a kasuwa suna yin kashi a gaban mutane, ka gansu ga su suna yi ba ruwansu, to wannan yana nuni cewa mutane a wannan guri basa hanuwa ga aikata mummuna. Ma'ana ko an hana su aikata mummuna basa hanuwa sai sun aikata. La yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ya kiyaye mu. Sannan ganin matar aure tana yin bayan gari a gaban mutane, to wannan tana yi wa mutane riya ne da abin da yake wajenta na ni'ima. Ma'ana dai irin ni'imar da take ciki ne take fitowa take wa mutane taƙama da tunƙaho, take faffaɗa wa mutane ya ƙawayenta ko ƴan uwanta, ai ita ga irin daular da take ciki, ga irin abin da ake mata, ga waye da waye da waye. To tana faɗan wannan amma ba ta fuskar godiya ga Allah ba, a'a, ta fuskar taƙama da alfahari. Idan kuma ita macen ce ta ga mijinta yana yin kashi gaban mutane, to bai da sirri ne.
Yawwa, hatta alaƙar kwanciya da take gudana tsakaninsa da matansa baya ɓoyewa, wanda kuma haramun ne. Baya ɓoyewa, bai da sirri, yana zantukan sirrin gidansa ne. Yawwa, ai kaza kaza, ni matata kaza kaza, waye da shauransu. Kamar yadda idan mutum ya ga yana yin bayan gari a cikin gidansa, amma ba wato a tsakar gida a fili ba, a ban ɗaki gurin da aka tanada don yin biyan buƙata ba, suka ce to mutum ne kai mara tsari. Eh, mara tsari, baka da tsari haka. To wannan shine abin da yake nunawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana tsari, da fatan masu yawan tambaya akan wannan za su fa'idantu da wayannan amsoshi. Ma'assalam.